A bar 'yan Najeriya su dinga yawo da makamai domin kare kansu, cewar Fani Kayode. Mai sauraro, in kai sabon zuwa ne, ka danna mana subscribe, sannan ka danna kararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin bidiyon mu akan lokaci. Tsohon ministan sufurin jirgin sama kuma jigo ga jam'iyyar PDP, Femi Kayode, ya sanar da gwamnatin tarayya da ta bar 'yan Najeriya su dinga ɗaukar makamai don har ta bar Fulani suna yawo da AK-47 domin kare kansu da shanayensu. Ya ƙara da cewa idan aka duba lamarin a haka, to dole ne gwamnati ta baiwa jama'a damar yawo da makamai domin baiwa kansu kariya daga 'yan bindiga da kuma makiyaya da ke kashe mutane. Kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito, ya yi wannan jawabin ne a ranar Alhamis yayin ziyarar ban girma ga Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, a gidansa da ke Soka a Ibadan. Mai sauraro, in kai sabon zuwa ne, ka danna mana subscribe, sannan ka danna kararrawar sanarwa domin sanar da kai da zaran mun ɗaura sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. Mun gode.